Daga shine tunin da zan maka anan shine, a rayuwar duniya na farko a bashi ma kayi shekara 50 a cikin rayuwar duniya. A cikin shekara 50 ɗin da kai, daga shekarar ka ta ɗaya a duniya kawowa yanzu, ba tare da gwamnati ka yi ta ba, gabaki ɗaya ne ka yi ta ne cikin hukuncin Allah Subhanahu Wata'ala na cewar zaka kai wannan shekarun. To don haka a wannan lokacin ma dan ka rasa, ba abu bane ba da zaka tayarwa da kanka hankali.
Za ku saurari cikakken bayani ko kuma tambihi da Murja Ibrahim Kunya take yi wa gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, inda take jajanta masa, sannan kuma take bashi shawarwari kan ya hankura, sannan take cewa kada ya maida wannan abun wani abu wanda zai fitar da shi daga musulunci. Ku saurari zantawar da wannan boyar Allah, wato Murja Ibrahim Kunya, take yi domin jin cikakken bayanin da ta yi wa shugaba, wato gwamnan jihar Kano.
Ya mai girma gwamnan cikin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, sakon da nake so in isar a gare ka, na farko dai kai musulmi ne, kuma ka yarda da cewa akwai kaddara mai kyau, akwai mara kyau, kuma ka yi imani da cewa duk abin da ya same ka daga Allah ne. Sako na anan shine, dan Allah dan Annabi, ka ɗauki wannan koyarwar ta addinin Musulunci ta cewar duk abin da ya samu bawa daga shine. Tunin da zan maka anan shine, a rayuwar duniya na farko a bashi ma ka yi shekara 50 a cikin rayuwar duniya. A cikin shekara 50 ɗin da kai, daga shekarar ka ta ɗaya a duniya kawowa yanzu, ba tare da gwamnati ka yi ta ba, gabaki ɗaya ne ka yi ta ne cikin hukuncin Allah Subhanahu Wata'ala na cewar zaka kai wannan shekarun. To don haka a wannan lokacin ma dan ka rasa, ba abu bane ba da zaka tayarwa da kanka hankali. Dama ka san cewa Allah ne ya baka. To idan ya so, ba ma kujerar ka zai karba ba, ranka zai karba ga baki ɗaya. Da duk wani magoya bayan Kwankwasiya, kusan da cewa akwai kaddara mai kyau, akwai mara kyau. Dan Allah dan Annabi, ya mai girma Abba Kabir Yusuf, Excellency, gwamnan cikin jihar Kano, dan Allah dan Annabi, kar ka bari wani rinjaye ko kuma wani abin da zai taba maka addinin ka ya tasiri a cikin zuciyarka. Kada ka kasa cinye jarabtar da Allah Subhanahu Wata'ala ya dora maka. Idan har ka kasance cewa kana cikin bacin rai na wasu awanni ko na wani kaza, magana ta domin Allah, kai fito na fito da Ubangiji, saboda shi ya baka. Ta yiwu wannan abin da ya maka gwaji imani ne a tattare da kai. Ta yiwu wannan abin da ya maka yana gwada ƙarfin addinin ka da kuma ƙarfin rungumar jarabta a duk yadda ta zo maka. Idan kai tawakali da shi, Allah shine mai yi. Idan Allah ya yi hukunci cewa lalle lalle kai ne zaka karɓi gwamnan cikin jihar Kano, ka san cewa Allah zai iya kashe abokin gabarka idan ya so. Idan Allah ya yi wancan abokan gaban namu lallai lallai su ne za su karɓi cikin jihar Kano, Allah zai iya kashe mu baki ɗaya domin su yi. To komai daga Allah ne. Idan an zalunce ka, sai ya ce me? Ka ɗaga hannu, ya kai bawa na, ka kai kuka a gare ni. Idan har Allah, in dai har ka yarda da cewa ni isasshe ne, to tabbas zan nuna maka ni isasshe ne. Amma idan ka gaza rauni a gare ni, baka kai gurinsa ba, sannan kuma ka tabbatar da cewa kaza, sai ka ga abu ya cakuɗe maka. Sannan a matsayinka na wakilin talakawa, wannan rigan mulki Allah ne yake bada ita, ba bawansa ba. Ka kasance a koda yaushe cikin cikawa bayinka alkawari. Allah Subhanahu Wata'ala ba zai taɓa barin zuciyar da take tsoron alkawari ta saba alkawari, Allah ba zai bata ta wulakanta ba. Dan Allah dan Annabi, wannan shine shawara ta a gare ka. Ka kasance cikin tawakali. Ba ma kai ba, dukkan al'ummar musulmi komai zai iya riskarsa. Abin da ya fi haka ma zai iya samun bawansa. Akwai babban tashin hankalin da za a ce matarka ta sunna ta faɗi ta mutu? Akwai babban tashin hankalin da ya wuce cewa 'ya'yanka sun mutu? Akwai babban tashin hankalin da cewa ka rasa iyayenka? To menene kuma wannan kujerar gwamnati, abin duniya kudusun fanna'un? Yau misali kana da tsayin rai, za ka yi shekara 20 a duniya. Dududu fa shekara 8 za ka yi akan wannan kujerar. Dududu shekara 8 za ka yi ta akai. Idan shekara 8 ta kare, dole ka bar ta. To sai ka ce wannan sauran shekara 12n da Allah ya ara maka za ka yi a duniya, dole sai ka zama gwamna? Ba zai yiwu ba. Ko kuma ka ce saboda babu kujerar gwamna a tare da kai, wannan shekara 12n ba za ka iya ta ba? Wannan kayi inkari kuma ka shiga cikin hurumin Ubangiji. To daga ranar da muka yadda cewa Allah shine mai yi, daga ranar da muka yadda cewa a koyaushe zai iya hukuncinsa a gare mu, To insha Allahu Allah ba zai taɓa barin ruhikan mu cikin baƙin ciki ba. Allah kuma ba zai taɓa wulaƙanta mu a duniya ba. Allah ba zai taɓa tozarta mu a duniya ba. Yau ƙalubalen da muke shiga a cikin rayuwa, muka rasa yadda zamu da rayuwa, rashin tawakkali ne ga Allah subhanahu wata'ala, rashin gasgata ƙaddararsa ce ta sa muke cikin wannan masifa. Yanzu ina babban masifar da ta kai masifa saboda duniya ka sayar da 'yan uwanka, saboda duniya ka wulaƙanta waninka, saboda duniya ka zaɓi duniya akan rayukan al'umma, au Kristan au Musulmi, ka zaɓi duniya a kansu, wanda idan misali kwangila ka karɓe ta, baka da yaƙinin cewa za ka ƙarasa gobanka da ita. Kuma fa ka riga ka yadda ka yi signing contract kafin goben, kuma ka zo ka mutu, me za ka cewa da Allah? Yanzu a duk wani musulmi, idan aka ce ka ma yi aikin ladan, ka yi komai, dan wannan kurtun ɗakin da nake ciki, a ce ranar lahira a cikin kabari Allah zai baka iya nan, daɗi zaka ji. A bakka a daidai iya nan kawai, kai ka ƙare a haka a barzahu kafin tashin kiyama, daɗi zaka ji. To amma fa ba zai yiwu ba. Allah shine mai hukuncinsa. Ga gida, ga bene, ga motoci, ga komai, ga mulki, ga kuɗi, ga rayuwar duniya, sai kuma aka samu akasi. Wannan ɗan zanen layin da Murja za ta shiga, nan za ka shiga. Wannan ɗan zanen layin da duk wani da talaka da mai kuɗi zai shiga, kai ma cikin nan Allah subhanahu wata'ala yadda za ka shiga. Idan an tafi an barka fa, yan uwanka ne za su kai ka, za a tafi za a baro ka a ciki. Shin ka yi imani cewa gurin nan a tsaftace yake? Ka yi imani cewa wannan gurin babu wani ƙwaro mai cutarwa ko babu wani abu? A ajiye magana ƙwaro mai cutarwa, toshewa fa za a yi. Duk wani motsin ka bai isa ya karɓo ka daga cikin wannan ba face ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta yaya kuma za ka taɓe a rayuwar duniya cewar kullum a cikin zalunci kake na bayin Allah? Duk abin da za ka yi, ka kasance cewar Allah subhanahu wata'ala shi ya jarabce ka da yin wannan abin. Da izinin Allah subhanahu wata'ala za ka gama lafiya. Dan Allah dan Annabi, dukkan musulmi mumini ya kasance cikin barwa Allah subhanahu wata'ala komansa. Duk abin da ya same shi Allah ne, akasin haka ma Allah ne, ci da sha, ƙoshi da yunwa Allah ne. Allah ka sa mu dace.